Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masana masu sharhi kan al'amuran siyasa na kallon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ƙasar Ghana ƙarshen wannan mako. Ya bar wasu darussa masu kyau da ya kamata a ce 'yan siyasa sun koya a Najeriya. Sai dai kuma a hannu guda sakataren gwamnati George Akume ya ce ya kamata masu neman kujerar shugabancin ƙasar nan daga yankin Arewa su danne buƙatar su zuwa zaɓen shekarar 2031. Shi kuma tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce matuƙar ana son fatattakar cin hanci da rashawa a Najeriya, to fa ya zama wajibi a daina yin ha babba ha ƙarami wajen ɗaukar mataki akan waɗanda ake zargi. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Suru ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke ƙunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Duk da cewa ana hasashen samun tashin zaune tsaye a zaɓen da aka gudanar a ƙasar Ghana, zaɓen ya kammala a salin alin ba tare da samun wani tashin hankali ba. Sakamakon zaɓen da ya yi nuni da cewa tsohon shugaban ƙasa Mahama na jam'iyyar NCD ne ya lashe zaɓen da gagarumin rinjaye. Wanda tuni ba tare da wata tangarɗa ba ɗan takara a jam'iyya mai mulki ta NPP da ya sha ƙasa Mr. Bawumia ya karɓi kaddara tare da taya wanda ya lashe zaɓen murna. Tuni dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya sabon shugaban ƙasar murna tare da jinjina wa al'ummar ƙasar wajen sauya gwamnati ta hanyar zaɓe. Shi ma shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC Mahmud Yakubu, wanda yana ɗaya daga cikin masu saka idanu a zaɓen da aka yi, ya yaba matuƙa gaya bisa yanda zaɓen ya gudana, tare da jinjina wa 'yan siyasar ƙasar Ghana bisa yanda suke tsayawa a jam'iyyunsu, har su kai ga sun cimma nasara ba tare da sauyin sheƙa zuwa wata jam'iyya da suke ganin buƙatar za ta fi biya a can ba, kamar yadda 'yan siyasa suke yi a Najeriya. Wannan zaɓe dai ya bar abubuwan koyi da ya kamata a ce 'yan siyasa a Najeriya sun yi koyi da shi. Ba ma su ba, har su kansu masu kaɗa ƙuri'a akwai wasu darussan da ya kamata a ce sun koya. Kamar yadda Dr. Kabir Ibrahim ɗan guguwa malami a Jami'ar Northwest ya yi mana ƙarin haske.
Akwai darussuka guda biyu da ya kamata mu kalla ko mu koya daga wannan zaɓe na Ghana. A na farko dai akwai darasi da ya kamata mu 'yan Najeriya talakawa mu koya na cewa demokaradiyya ita ce hanyar da za mu bi domin mu canja halin da muke ciki. An ka kalli abin da yake damun ƙasar Ghana ya yi alaƙa ko kuma in ce ya kamata na Najeriya. Duk da dai ma ni a gani na lalacewa bai kai ta Najeriya ba, amma 'yan Ghana sun fito kwansu da kwarkwatar su sun canja gwamnatin da suke ganin ta kawo matsaloli na tattalin arziki, matsaloli na tsaro da kuma matsaloli na cin hanci da rashawa. Sun fito duk da abubuwan da aka zo aka ba su sun yadda sun karɓa, amma sun kawo canji ta hanyar da ya dace a demokaradiyya. Wannan gaskiya shine darasin da ya kamata 'yan Najeriya su koya. Su kuma shugabanninmu na Najeriya, darasin da ya kamata su koya shine idan Allah ya baka mulki to ka yarda cewa wata rana wani zai iya samu, kamar yadda shugaban ƙasar Ghana ya fito ya karɓi kaddara, suka yarda cewa an samu canjin gwamnati kuma suka yarda za su miƙa mulki salin alin. Waɗannan su ne darussukan da ya kamata mu koya a wannan zaɓe na ƙasar Ghana da ya gabata.
Za a iya cewa su al'ummar wannan ƙasa ta Ghana suna fatan kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ake ganin suna addabar su ta wannan sabon shugaban ƙasa nasu da suka sake zaɓa kenan.
Eh, gaskiya ne Adam, a al'ummar ƙasar Ghana gaskiya sun fito kwansu da kwarkwatar su sun zaɓi wannan gwamnati ne saboda fatan cewa ita wannan gwamnati mai zuwa za ta yi musu maganin wannan matsaloli. Kuma ina tabbatar maka tunda demokuraɗiyyar su ta fara girma, idan wannan gwamnati ta gaza yin maganin wannan matsaloli to za su jira fa kakar zaɓe mai zuwa domin ita ma su ƙara canja ta. Kaga idan ana haka, na tabbata wata rana za a samu waɗanda za su yi musu maganin wannan matsaloli. Wannan ya kamata mu ringa yi a Najeriya, in gwamnati ko jam'iyya ta kasa mana abin da ya dace to mu fito mu zaɓi wata jam'iyyar, mu canja shugabanni, mu sa su a gaba kuma mu faɗa musu dalilin da ya sa muka zaɓe su kamar yadda ya faru a Ghana.
Sai dai bisa dukkanin alamu waɗancan darussan da Dr. Kabir Ibrahim ɗan guguwa yake jan hankalin al'ummar Najeriya ce ya kamata su koya daga gurin mutanen Ghana don samarwa da kansu mafita. A gefe guda kuma wasu na kallon salon siyasar da shugabanni ke amfani da shi a ƙasar nan domin samun biyan buƙatar kansu ka iya kawo tarnaƙi saboda fifita buƙatar kai da ake zargin su da shi. Wannan dai ya biyo bayan wasu kalamai da sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya yi a wata hira da ya yi da gidan talabijin na TVC, inda yake cewa ya kamata duk wani mabukacin kujerar shugabancin ƙasa a zaɓen 2027 ya jingine buƙatarsa zuwa 2031. Kasancewar wannan lokaci lokaci ne na shugaba Tinubu da ya kamata ya kammala shekaru 8 ɗinsa, in dai ba su ake lalata ƙasar nan ba.
Tun bayan gabatar da buƙatar yi wa dokar haraji sauye-sauye da shugaba Tinubu ya yi a makonnin da suka gabata, tauraruwar siyasar sa ta dusashe a arewacin Najeriya. Wanda hakan ta sa wasu daga cikin 'yan siyasar yankin cin alwashin Allah ya kai su zaɓe mai zuwa domin su taka bakin faranti. Ko da yake tuni shugaban ƙasa ya bada umarnin yin gyare-gyare a inda ake ganin dokar ta saba wa buƙatar mutanen arewar. Amma hakan bai hana mutane ci gaba da tattauna batun a tsakaninsu ba. Domin kuwa nan ma jiyo Alhaji Ado Muhammad, shugaban masu sai da doya a kasuwar Dawanau muka yi, yana mika wata jinjinar ban girma ga 'yan majalisun tarayyar da suka ƙi amincewa da dokar harajin.
Ina jinjina ga 'yan majalisarmu da sanatocinmu na jihar Kano wadda suka kiyarda da wannan haraji da ake so a kakaba mana, domin wannan haraji ba alkhairi bane ga talaka, ba alkhairi bane ga ƙasa. Ina kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya duba Allah, wannan haraji kwata-kwata ma ba jinginewa ba, a janye wannan magana haraji, domin wannan haraji mun tabbatar illa ne ga talaka. Daga cikin mutanen da suke ciki a hali yanzu, mutane ba sa iya ci da kansu, suna nan da yawa, mata da ƙananan yara a kasuwanni zaka ga suna bara da 'ya'ya abinda za su suke nema. Wallahi mace da kunya, amma sai ga mace ta zo ta ce a taimaka mata abin da za ta ci da 'ya'yanta, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bala'i da muke ciki, Allah ka mana sauƙi. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa wannan haraji ka janye shi da gaggawa. Kuma ina wa gwamna jinjina da wannan bayin Allah da nake magana akan su tun baya, mutanen mu wannan suke bin bashi a kasuwar mu ta Dawanau, wanda sun ciyar da 'ya'yanmu, ya kamata a biya su wannan kuɗaɗe nasu. Ina kira ne ga gwamnan jihar Kano namu Abba Kabir Yusuf, gwamna mai tausayi, shi talaka ne kullum a gabansa. Wannan bayan Allah suna cikin wani hali, sun sai da gidajensu, sun sai da rumfunansu, wasu kasuwa ma ta gagare su. Akwai 'yan shinkafa, akwai masu wake, akwai masu doya, akwai masu masara da sauransu, suna bin kuɗi naira miliyan 920 ga talaka, ai ba ƙaramin kuɗi ba.
A yanda Alhaji Ado ke mika waccan jinjina ga 'yan majalisar Arewa da suka hau kujerar naƙi kan sabunta dokar harajin VAT. Shi kuma Honorable Adamu Abdullahi Karkasara bayyana godiyarsa yake yi ga Allah bisa yanda ya wanke Sanata Barau Jibrin Maliya. Duk da ƙoƙarin da wasu 'yan siyasa suka yi na rataya masa jakar tsaba don kawai kaji su bi shi.
Allah ya sa Sanata Barau Jibrin ya zauna zaman majalisa, aka turo takarda daga shugaban ƙasa. Bisa al'ada wajibi ne a karanta. Sanata Barau Jibrin bai faɗi matsayarsa ba, ba wani abu da ya furta game da wannan na goyon baya ko rashin goyon baya, amma aka samu wasu mutane firgitattu a majalisa. Dan dama burinsu ya za a yi su ɓata sanata, saboda me? Dan me sanata zai kai matsayin da ya kai, ko kuma dan me mutane za su yi masa wani fata nan gaba da suke zato na alkhairi? Ciki har da wasu malamai suka ɗauka abun takaici, malami da ya kamata in ya ji abu ko ya gano abu ya je ya bincika, amma ba a haka ba. To amma alhamdulillah, cikin sati ɗaya Sanata Barau Jibrin bayan ya zauna ya ce dokan nan a dakata da ita, a je a yi kwamiti, wane da wane da wane, a haɗu da minista a tantance dokan nan, me ya mara kyau a cikinta, a tsatsefe, a yi yanda zai wa 'yan arewa daidai ba tare da an zalunce su ba. Amma washe gari a Fabio ya tashi a majalisa ya ce sam wannan abu ba haka bane, ba wanda ya isa. Amma 'yan arewa waɗanda suka tashi suka yi wa Barau ca, 'yan kishin da ake cewa masu kishin arewa a majalisa suka yi gum da bakinsa. Bamidele leader Senate shi ma ya tashi ya goyi baya, ba wanda ya ce ufa. Wannan zai nuna maka cewa Sanata Barau Jibrin din shi ake son bata wa suna, amma alhamdulillah cikin sati ɗaya Allah ya wanke shi.
Sai dai duk da waccan rigar kariya da Karkasaran yake ɗinka sanatan Kano ta Arewa, hakan bai hana Suyuɗi Nasiru Ziyara cewa abu ne mai matuƙar wuya a ce buƙatar da shugaba Tinubu ya bijiro da ita bata tabbata ba. Duba da cewa tuni ya haɗa shika-shikan samun tabbatuwarta a jerin masu taimaka masa.
Maganar gyaran dokar haraji wacce shugaban ƙasa da 'yan majalisa suka kakaba 'yan Najeriya, wannan daman doka dole ma a yi ta, sun riga ma sun yi zartar. Saboda idan mutane ba ku manta ba, lokacin da shi wannan shugaban ƙasa yana gwamna, lauyan da suka matsa Obasanjo akan sai an yi dokar wannan haraji shine lauyansa. To kuma yanzu shi ya zama shugaban ƙasa, shi Tinubu, shi kuma lauyansa ya zama shine Attorney General na ƙasa. Ya yi dabara ya miƙa mara wai a tafi kotu. To already sun yi doka, ba yanda za a yi. Kuma abun kunya, abun takaici, 'yan majalisa da sanatoci su suke da alhakin yin dokan nan, amma saboda ya rena su, kuɗi suka je nema, sun zuba ido za a yi wata dokan nan wanda yake shi ya riga ya sallame su. Suna kallo aka cire tallafin mai, ba su yi magana ba, aka cire tallafin wuta, tallafin ilimi, komai sun cire. Yanzu an zo an gaba 'yan Najeriya haraji. To mafita a nan, su gwamnoni su zo su yi karatun ta nutsu. A je tunda muke samar da abinci a Najeriya har muke haura da ƙasar waje. Mafita a nan, duk buhun dawa, buhun masara, buhun gero, buhun shinkafa, idan za a kai kudu to a samar haraji. Duk buhu ɗaya sai an biya harajin gwamnati na 100,000. Duk saniya da za ta je Lagos ko ta tafi kudu sai an biya mata harajin miliyan 1. To shine za a zo a yi kankan kan da kudu da arewa, mu muke samar da abinci, su kuma su je su riƙe kuɗin.
Ko da yake Honorable Suyuɗin na ganin babu wata mafita da ta wuce sanya haraji ga duk wani amfanin gona da za a kai kudancin wannan ƙasa.
Shi kuma Mustapha Mai Royal cewa yake mutane da dama ba su fahimci abin da ya kawo waccan dambarwar sauya fasalin harajin da gwamnatin tarayya ta kawo ba, da kuma dalilan da suka janyo ake yi wa 'yan arewar kallon hadarin kaji face sakin harkar noma da suka yi, wanda ya bayyana cewa wannan dalili ne ma ya sa Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila ya ɗauki gabarar farfaɗo da harkar noma ko ana muzuru ana shaho a yankin arewar.
Buku fahimta ba ne al'umma yadda mutanen kudancin Najeriya suke kallon mu kasalallu malalata. Wannan shine ya bayu ga hikidi da kyashi akan maganar rabon tattalin arzikin Najeriya tsakanin jihohin kudu da na arewa. Dalilin da yasa na faɗi haka, wato mu 'yan arewa magana ta gaskiya akan abin da ya shafi noma, masana'antu da kasuwa, mun riga mun saki wannan wanda da can mu muka yi shuhura akan wannan. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa yanzu muka yi share ɗin idea da buɗe irin su Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda shine dalilin da yasa ya ɗauko wannan project ɗin na ya zo ya taimaki yankinsa na Kano ta Kudu abin da ya shafi a haɓaka harkar noma. Wato in aka haɓaka harkar noma sai me? Sai maganar a zo a haɓaka small scale industries. Duk wanda ya hadari da mai cana ta ɗaga ta ci gaba da shi cewar small scale industry tana da small scale industry a ƙauyuka sama da miliyan 75.
Wannan maganar da ke yi ta ƙananan masana'antu, ba ka ganin cewa ƙananan masana'antu ba za su tsaya da ƙafarsu ba sai da tsayayyen wutar lantarki?
To ai idan aka fara samar da noman, aka samar da masana'antun, to wutar lantarkin ita kanta za ta zo da kanta. Wannan shine sabab ɗin rigimar Kwankwasiya da Kawu Sumaila.
To ta ya wutar lantarki za ta zo da kanta?
Saboda me? Shi Rabi'u Kwankwaso baya ƙaunar wani mutum wanda zai zo ya kawo wa jihar Kano alkhairi. Dalilin da yasa na faɗa haka, a shekara hudunsa ta farko ya samu biliyan 74. A shekara hudunsa na biyu da ya samu tiriliyan 1 da biliyan 200. Amma babu abin da ya zo ya haɓaka na tattalin arziki a jihar Kano sai shirme aka yi da gwajin gwala wanda wannan kuɗi suka tarwatse a banza.
Fa ya haɓaka harkar ilimi ƙwarai da gaske.
A'a, ilimin yau yaran da aka kai su je su koyo maritime da harkar pilot, wanne ne daga ciki ya zo ya wani abin kirki? Duk makarantun da aka yi su, they are not affiliated da tukin jirgin ruwa ko jirgin sama. Sannan shi Kawu Sumaila wannan hangen da yake na cewa ɗan arewa ya dogara da kansa, wallahi lazimu Kwankwaso baya so. Shine dalilin da yasa suka sa masa tsangwama.
Bisa dukkanin alamu bayanan da Mustapha Mai Rawal yake yi, ya yi su ne akan gaba, domin kuwa a Sanata Kawu Sumailan da kansa ba sako ba. Ya zo da cikakkun bayanan hanyoyin da ya bi wajen samo al'ummar yankin nasa wannan katafaren aiki na haɓaka noma.
A matsayina na sanata wanda na san abin da nake yi, na ɗauki takardata tare da abokina ɗan majalisar Rano Kibiya da Bunkure, mun je mun zauna da shugaban ƙasa, mun yi magana da shi, kuma kowa ya gani a bidiyo sau uku muna haɗuwa da shi, yana jan kunne na cewa duk yadda muke da shi na ki zuwa inda yake. Na je na zauna da shi, na roƙi alfarma ta mutanen Kano South. In ka je yankin arewacin Kano, ɗan majalisar na dattijai ana ta yi musu abubuwa tsakiya ko kuɗin gwamnatin jihar Kano da yanda suke tafiya duk a cikin ta yake. Mu an bar mu a baya. Abin da muke roƙo na cewa shugaban ƙasa ya inganta mana harkokin noman raninmu. In yi mana wannan mu aje. Na rubuta takarda muka roƙa, takarda tana nan, shugaban ƙasa ya gyara mana da madamanmu a kuma gyara mana harkokin irrigation. A take ya ba da umarni a je a gyara mana a kuma shika kuɗi naira biliyan 95. Na fito na faɗi wannan maganar a doron majalisa, har shugaban majalisa ya ce shi kansa bai san wannan abun ba. Ni da shugaban ƙasa muka je muka yi magana. A yanzu nan haka an gama kusan kashi 90 ko 85 zuwa 100 na zuwa a fara aiki a manyan dam ɗinmu na Tiga, Kafin Ciri da kuma Challawa. Dam ɗin Kafin Ciri yau shekara 30 da wani abu baban gida ya gama shi. Ko eka ɗaya ba a sake yi ta noman rani ba. Sanda muka je wajen su, kowa da placard ya fito mana cewa mu abin da za ka yi mana, a je a yi mana harkar noman ranin nan. Suka yadda kuma suka zaɓe ni. A gurin ban ce musu ba zan iya ba. In ina ciki to ni ma so ake yi idan na zo na zama ɗan uwan ɗaya. A yanzu haka wannan dam an ce a gyara shi kuma a je a share hekta guda 3,000. Wanda bai san hekta ba, filin bal, filin bal, filin bal guda 3,000 a ja kanal a wajen, a je a zo a fara noman rani. Bayan shekara 30 sai da waraka ta zo aka iya tuna wannan dam ɗin ma.
Da kalaman na Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila za mu zarce zuwa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wajen wata ziyarar neman tabarraki da ƙungiyar gamayyar masu ba da gudunmawa a kafafen yaɗa labarai ta kaiwa Honorable Garba Kore Dawakin Kudu. Har ma a yayin wannan ziyara muka jiyo shugaban ƙungiyar Rabia Kalta Ɗandago na bayyana dalilan da suka sa suka kai wannan ziyara.
Tun tsawon shekaru da dama mun san irin yadda yake ya zama dan gwagwarmaya gurin taimakon al'umma da kuma wato kawo ci gaba. Duk inda ka ji bayanan Garba Kore, ka san cewa a hanya yake wacce take za a taimaki al'umma, kuma mutum ne jajirtacce. Idan ka ji irin yadda Barau yake taimakon al'umma, to kuma za mu ce shi ne Barau ɗinmu yanzu. Barau na Abuja, ga kuma Barau a jihar Kano, irin yadda yake ba da gudunmawa. Don haka waɗannan ƙungiyoyi namu ba wai ƙungiya ce ɗaya, biyu ko uku ba, gamayyar ƙungiyoyi ne wanda idan ka duba nan ƙungiya ce ta Inuwa Alkhairi, wanda dukkanin wanda ya tashi nan ya ce ma wane ne, tsawon shekaru da dama kafin irin gudunmuwar da yake bayarwa. Kuma ƙungiya ce wacce take ta saba taimakawa 'ya'yan ƙungiya, wanda muna sa rai wannan shine karo na farko da mai girma uban ƙungiya zai taimaki wayannan ƙungiyoyin, ba ma ƙungiyoyin gaba ɗaya ba, ko da wata ce musamman. Idan ka duba can, shugaba ce ta ƙungiyar Inuwa Alkhairi, wanda duk wanda yake jihar Kano ya san yadda suke tara mata, suke taimakon al'umma.
Kammala jawabin Rabia Kalta ke da wuya, shi ma Alhaji Garba Kore Dawakin Kudun ya ɗora da nasa jawabin.
To ni inda na ji daɗi, musamman ita woman leader wadda ta tashi ta yi magana a madadin woman leader ko ta ce tana so ma ta gani, kuma ta ji ƙoƙarin da ake wajen tsefe gaskiya da faɗan cikin gida da na wajen, dai aka yi kuskure za mu ce a gyara ko. To sai na ji daɗi. Dama mu abin da muke so, ku iyaye ku dinga jin mu, inda muka yi kuskure to in kun zo gaban mu ku gyara mana, inda muka yi daidai kuma ku yaba mana. To ai albarka ku muke samu, darajar ku muka bi da darajar da Allah ya muku, muka samu girman ku da albarkar ku da addu'ar ku, muka shigo gari muka zama abin da muka zama. To har abada haka muke so 'ya'yan mu da jikoki su zama sun zama irin mu wajen gogewa da faɗar gaskiya da riƙe amana. Wannan ƙungiya ta ku ina tare da ita, kuma duk ƙungiyoyin da suke zuwa kowace da irin fuskar da take zuwa. Amma abin sha'awa, wata fuska da kuka zo da ita ta kira da kuke yi, kaga wato ku ne 'yan kallon ƙwallo, mu 'yan ƙwallo. To shi kuma dan kallon ƙwallo yana iya gaya coach, ka sake dan wasan can, ka gyara dan wasan can. To ni yanzu na zama Rolando kenan ko a kafafen yada labarai. To ina yaba muku, na ji daɗi.
Honorable Garba Kore Dawakin Kudu, ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC a nan jihar Kano kenan. Da wannan kuma a bari shirin yayi bulaguro zuwa jihar Jigawa, inda muka ci birki a ƙaramar hukumar Roni, har ma muka jiyo shugaban ƙaramar hukumar Dr. Abba Ya'u Roni na gargaɗin manoman da suke sayar da takin da gwamnati ta basu domin haɓaka noma.
Muna so mu sanarwa al'ummar karamar hukumar Roni cewar mai girma gwamnan jihar Jigawa ya turo dukkanin ciyamomi su je karamar hukumar su domin su tabbatar da an ba wa mutanen da ya kamata a ba wannan taki da wannan iri na alkama, wanda ya cancanci a bawa an bashi a hannunsa. Akwai rahotanni da suke yawo cewar waɗansu waɗanda aka yi wa alat suna sayar da alat ɗin. To mai girma gwamna ya hana. Idan aka yi maka alat ka zo karɓan wannan taki da alkama, suna da kwamfuta a hannunsu ko waya wadda za ta yi verifying ɗinka. Muna da team a gefe. Idan aka ga ba kai ba ne, ko da ka ba wancan kuɗi, to fa ka yi asara, ka koma karɓi kuɗinka, ba za a baka wannan taki ba. Na farko kenan. Abu na biyu, babu zancen beneficiaries a ƙara musu ko naira ɗaya. Shi ma mai girma gwamna ya hana. Yanda aka ce 159,000 ne ko da wasu 'yan ɗaruruwa, to iya abin da zaka bayar kenan, ka ɗauki kayanka.
A daidai lokacin da Dr. Abba Ya'u Roni ke gargaɗar masu sanyin babakere akan takin da ake rabawa manoma, shi kuma Nasir Zob Fage godiyarsa yake miƙawa ga jagororin Kwankwasiya bisa tabbatar da shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso a hannun Honorable Abdullahi Basaf. Har ma yake cewa gashi sun fara cin moriyarsa a kasuwar Na'ibawa 'yan lemo.
Muna Allah godiya, muna wa jagororinmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Injiniya Abba Kabir Yusuf, irin jajircewa da suka yi suka tabbatar da Abdullahi Basaf sai da ya zama zababben shugaban karamar hukumar Kumbotso. Wannan mutumin daga ran da aka rantsar da shi, ka duba irin aikan alkhairi da yake bijiro Kumbotso da shi, saboda kishin sa na al'ummar Kumbotso ne da Kumbotson baki ɗaya. Da wannan nema mu al'ummar kasuwar 'yan lemo muke mai godiya da irin wannan abu da ya zo ya mana akan Murtala Easy, ya ɗauki santa ofisa na kasuwar 'yan lemo ya bashi, ya sa ƙwarya a gurbinta, domin shi ma Murtala Easy mutum ne jajirtacce akan harkar Kwankwasiya da al'umman mu 'yan lemo baki ɗaya. Abdullahi Basaf ma ya kamata a ce wannan mutanen ire-iren su zai dinga janyowa a jikinsa yana mu'amala da su, domin su ne masu son ci gaban al'umma. Da wannan ne muke godiya shi ma Abdullahi na mama, Ubangiji Allah ya taimaka masa irin abubuwan da yake wa al'umma ba dare ba rana, ba karamar hukumar Kumbotso ba, jihar Kano baki ɗaya na taimakon 'yan Kwankwasiya. Da haka ne muke roƙon Allah ya mai da ƙoƙo masa.
Amma kuma ƙaramar hukumar Kumbotso gurare da yawa suna kokawa akan matsalolin hanyoyi.
Wannan shine abin da ya sa ɗan ba a kai su kwalbati su hanyoyi duk da tituna da zai yi.
Ko da yake shi Nasir Zob Fage bayyana jin daɗin sa yake yi bisa naɗin da Honorable Basaf ya yi wa ɗan kasuwar su.
Shi ma Mujibaji hakan take, domin kuwa a bayyana jin daɗin sa yake yi bisa yanda wasu bayan Allah suke tallafar rayuwar al'umma a wannan matsin rayuwa da ake ciki.
Wannan yanayin da ake ciki, Abdullahi, ni kuka kai tagumi, ba mai arzikin ba marashi, kowa da kowa yake, amma a samu wasu mutum biyu ko uku su jajirce suna taimakon al'umma, kamar irin Alhaji Ibrahim Garo ɗin nan Shonukan. Na je nan rawun ɗin Santara zan siya wani abu, ina tsaye, wallahi mutumin ne ya zo tun ƙarfe 3 ya zo ya zauna. Abin da Allah ya gane min, mutane ne kawai suke tuttuɗowa. Taimako yake yi, bai san ma ɗan jam'iyya ne ba ɗan jam'iyyarsa ba ne, ɗan APC ne, ɗan PDP ne, kai kowaye Alhaji Ibrahim Garo in dai ta zo da buƙata zai ma. To wai ina attajiran garin nan gaba? Abin yana ɗauran kai, ga hali Allah ya baku, ba za ku taimaki mutane.
To baka ganin tunda yanayin da aka shiga ya taɓa kowa, wala Allah ko su ma ya shafe su?
A'a malam, zuciya ce ita kyauta da taimaka ɗan adam a wannan yanayi kyauta ce daga Allah. Kuma in yaba wa shi ma ɗayan, wato Nura Hussaini President, mu a ƙaramar hukumar Birni da Kano Santar Foundation ɗinsa ya zuba kuɗaɗe malala tashin tunkiya. In dai ka kawo kuka, ba ma sai ka haɗu da shi ba, zai yaye ma buƙatarka.
A daidai lokacin da Mujibaji ke jinjina waɗancan bayan Allah, shi kuma Honorable Sale Kala Kawo zuwa ya ɗauki da wani saƙo da yake son ya miƙa ga ɗaukacin 'yan Kwankwasiya.
Saƙon Abdullahi Abbas saƙo ne na manya-manya a cikin Kwankwasiya, ba saƙon yara ba ne. Wadda duk kaga yana ƙoƙarin baiwa Abdullahi Abbas amsa akan maganarsa, sai dai yi izo yi iya abin da yake ganin zai iya yi, amma ba zai iya ba, domin Abdullahi Abbas in ya faɗi magana kai tsaye shi ya san da wanda yake, kuma mu mun san da wanda yake, wanda yake kuma ya san da shi yake.
Amma sau da yawa kalamansa yana yin kalamai da ake jinsa a kafafen sada zumunta da suke ƙoƙarin tayar da tunziri, musamman a lokacin da aka shiga siyasa.
Ai ba magana ce ta tunziri ba, da maganar da Abdullahi Abbas ya faɗa da maganar da wanda zai zo ya dunkule baki ya dura a shari'a, wanne ne ya fi muni a cikin maganganu? Ina ka taɓa jin Abdullahi Abbas ya yi a shari'a? Ai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Amma sai na ji wai Haruna Umar Dogo a ƙoƙarin sa na yi wa Abdullahi Abbas raddi, wai ya fito yana cewa wai Ganduje ya riƙe masa takalmi lokacin yana shugaban jam'iyya. Ganduje daga 99 zuwa 2003 deputy gwamna yi, daga 2011 zuwa 2015 deputy gwamna yi, yayi kuma gwamna a tsawon wa'ancan lokuta. To yaushe ya samu damar da zai riƙe maka takalmi? Kenan yanzu duk wanda yake shugaban jam'iyya, ku da kuke na ƙasa sai kun riƙe masa takalmi. To idan deputy gwamna ya riƙe wa shugaban jam'iyya takalmi, kai a matsayinka na kwamishina yanzu me kake yi wa shugaban jam'iyya? Kenan kwantawa kake ike taka ka?
Honorable Sale Kala Kawo daga jam'iyyar APC kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da haka shirin na yau ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma wanda ya shirya shirin Abdullahi Lawan Alhatu, da kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.